Kallo da sauraron tashar NTA Hausa. Kamar kowane mako a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Gani Ya Kori Ji, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan gabatar. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne da yake kawo muku daɗaɗɗen rahotanni domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Ku biyo ni don ganin irin rahotannin da muke da su a wannan mako. Masu kallon mu, idan kuna bibiye da mu, kun ga irin yadda muka kawo muku shirin bikin gasar kifi wadda aka yi a jihar Kebbi a garin Argungu. To, a wannan makon ma za mu kawo muku yadda ta kaya. Kowa ya iya bajintarsa, an yi an kuma samu an kammala wannan gasa. Sai dai kuma za mu ce duk da haka akan samu wanda suka yi fice a cikin wanda suka fi kowa shahara a wannan nasara. Ya la'alla kamo kifin da suka yi nasu ne ya fi girma. To, a wannan rahoto namu za ku ga yadda aka samu nasarar wasu da suka yi fice, inda suka samu nasarar kamun kifi wanda ya kai nauyin kilogram 78. A duk lokacin da muke kawo muku wannan rahoto, wakilinmu Aliyu Rabi Aliyu ya halarci wannan gasar inda yake a can garin Argungu a jihar Kebbi. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana ta yadda aka yi aka kammala wannan gasa da kuma wa'annan mutane da suka samu nasara. Aliyu, gare ka da masu kallon mu.
Wannan shine kogin Matan Fada, wanda yake ba bakon abu ne ba ga al'ummar da suke zaune a wannan yanki. Sai dai ga wanda yake a karo na farko ne ya je wurin, zai zama kamar wani sabon al'amari a gare shi. Wuri ne da ake yin gasar kamun kifi ta duniya da ake yi duk shekara-shekara, wadda kusan shekaru 10 kenan a yanzu ba a yi ta ba. Sai dai a yadda ganin an dawo da wannan gasa a wannan karan, wannan ya sa waɗannan masunta suka zo da ƙwarin gwiwa na ganin cewa an kaɗa musu koge. Ba tare da wani ɓata lokaci ba suka tsunduma cikin ruwa a ƙoƙarin da suke na ganin cewa sun samo gagarumin kifi da yake gagara badau. Abubakar Ya'u daga Age shine wanda ya zama zakara bayan da ya samo wani hamshakin kifi wanda nauyinsa ya kai kilogiram 78, yayin da Bala Yahaya ya kasance na biyu, sai kuma Sani wanda ya kasance na uku. Dukkansu sun kama kifi mai nauyin kilogiram 75 da kuma wanda yake da kilogiram 70. Dukkansu sun samu kuɗaɗe da motoci da kuma gurbi na kujerun hajji a wani ƙoƙari na ganin an ƙara ƙarfafa musu gwiwa a wannan gasa. Da dama daga cikin masuntan da suka fafata a cikin wannan su sun yi ji daɗi da dawo da wannan batu, yayin da suke ganin cewa an ba su dama na ganin sun baje fasaharsu a abin da suka jima shekara da shekaru ba su yi ba.
To gaskiya wannan su misali ya yi daidai da kowane irin su, sannan abin da duk aka samu ga ruwa an samu ga wannan su wallahi.
Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Raba Aliyu, labaran NTA Hausa. A tare da mu ga wasu mazaje wanda suka shiga ruwa suka yi ninkaya. Za mu so mu ji mene?
Lahiya lau. Mun tako lafiya lau. Mun tako lafiya lau.
Mun shiga ruwan lahiya lau kuma mun tako lahiya kalau. Kuma bai da alhamdulillahi. Kuma ruwa sun yi ruwa, Allah ya ƙara ma ruwa albarka. Gayyan homa ya gayya. Mun yi daɗi, mun yi murna, mun yi farin ciki. Allah Ubangiji ya gwada mana shekara mai dawa homa ya sake wata gayya.
Wannan wuri sananne ne shekaru wa shekaru, koyo shi an kai wannan su ana samun wannan biyan buƙata daga Allah, ba tsahi ba wani surkullu, ikon Allah na ni'ima ce wadda Allah ya aje ma masarautar Argungu kuma tana tunƙaho da shi, kuma mun gode ma Allah, muna godiya ga Allah.
An yi su na ga kihin da ba tun wayo na ban taɓa gani nai ba. Ni ba ni kasa shekara 60.
Abin da ya birge ni, urunan ga da aka kamowa manya-manya, kuma abin ya yi armashi, kuma mu mun daɗe ba mu ga an kama manyan kiyahu ba irin wanga karo. Don haka gaskiya abin ya ba mu sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma 'yan kallo waɗanda sun ka taho da wani wuri, to su ma sun more idanunsu.
Don da an ka fara ganin mun kai a babu kihi, ashe abin na nan tahe. To walillahi alhamdu, alhamdulillah. Allah ya sa a wace lahiya, a yi lahiya a wace lahiya.
Kuma ga nan mutane suna ta kama kiyafu yadda ya kamata, kuma mutane sun tuno da irin cultural activities waɗanda da an riga an bar su saboda matsalolin tsaron Najeriya. Yanzu ga su ana yi, mutane sun more kuma sun ƙayatar. To yana ɗaya daga cikin abin da ya bani sha'awa gaskiya, da irin yanayin yadda mutane ke kama kiyafu da uruna waɗanda mun bar ganin uri ga idanunmu for the past 10 years, amma yanzu ga su ana wucewa da su. To wannan alhamdulillah yana ɗaya daga cikin abin da ƙayatar da ni insha Allah.
Fatan alheri da kuma duk wanda ya zo wannan taron, Allah ya sa koma gidansu yadda ya zo wannan taro lafiya, ya koma lafiya. Muna farin ciki da duk wanda ya zo wannan taron. Allah ƙara maimaita muna da.
Shi dai wannan gasar kamun kifi ta Argungun tana gudana ne a duk shekara-shekara, kuma tana ƙara haɓaka tattalin arziki daga yawon buɗe ido, sannan kuma tana da gurbi a cikin manhaja ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da al'adu, wato UNESCO.
To masu kallo, kun dai ga kuma kun ji, kusan za mu iya cewa kowa ya nuna irin bajintarsa, kuma kowa da irin nasarar da ya samu. Duk wanda ya zo wannan guri ya samu nasara, amma dai wa'annan mutane su suka fi kowa, wa'anda aka zaɓa mutum uku da suka fi kama kifin da ya fi kowane kifi nauyi. Sai mu ce Allah ya taimaka, Allah kuma ya bada sa, Allah ya nuna mana bikin kamun kifi mai zuwa na nan gaba. A gaishe ka Aliyu da wannan rahoto naka, Allah kuma ya da ku lafiya daga jihar Kebbi. Masu kallon mu, sai kuma rahotonmu na biyu, duk dai a gurin gasar kamun kifi ta shekarar 2020 wadda aka yi a Argungun jihar Kebbi. An yi abubuwa da yawa, ba wai kamun kifi ba, kowa ya zo da irin bajintarsa. A wannan rahoto namu za ku ga shin za ka iya mu'amala da kada? Bare har ka goya ta? Ko kuma mu ce za ka iya zama gida ɗaya wuri ɗaya da kunkuru? Duk da dai masu iya magana sun ce wai kowa da kiwon da ya amshe shi, makocin mai akuya ya sai kura. To ku biyo mu ku ga irin rahoton da Aliyu ya haɗa mana akan wannan abubuwa guda biyu, wato da kada da kuma kunkuru.
Dabbobi na gida ko na ruwa ko na daji suna ɗaya daga cikin nau'in halittu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore ɗan adam wajen sarrafa su tare da yin ta'ammali da su. A kodayaushe za ka samu akwai mutane da suke rayuwa da ire-iren dabbobi waɗanda suke da hatsarin gaske, amma saboda baiwa ta ɗan adam yake sarrafa su ta hanyar rungumarsu da taɓa su, wani lokaci ma har da yin wasa da su.
Fishing, you have also seen they have also displayed Fadama farmers are coasting to the bank every day as a result of the support of the President, Commander-in-Chief of the Armed Forces for the agricultural sector. Leading this procession.
Kada sarkin ruwa yana ɗaya daga cikin dabbobi masu hatsarin gaske, domin kuwa ko manyan jigajigan dabbobin daji suna shakkarsa. Sai dai ga Abdullahi Muhammad wanda ya zo daga garin Yawuri na jihar Kebbi, ya ce kada abu ne mai kyau mai kuma sauƙin sha'ani. Wannan ne ma ya sa suka ɗauko shi takanas domin nunawa a bikin baje kolin al'adu na Argungun.
Ya ne aka mata, aka zuba ruwa ciki, aka zaunar da ita ciki, ake kula da ita.
Ta gado ce ko dai ta?
Ta gaskiya ni na zo na iske ta wajen mahaifina ne yana kiwonta.
Kuma yanzu a haka kada ba ta muku, ba ta cutarwa, ba ta?
Nan gaskiya ba ta cutar ba.
Kuma yanzu gashi nan da yanayin zafi, wannan ya kuke mata ku gani ta samu dai ta ɗan wanye da yanayin da?
Ruwan sanyi muke watsa mata, fiyo wata haka, ya kai ga jikinta.
Mun fiyo ta yanda rana ta ba ta?
Babu wani abu da za ta iya yi, tana ɗan jin sanyi ga jikinta. Da yayi.
Ya kuke ji da aka dawo da wannan biki na Argungu?
Mugun mugun daɗi muke ji. Muna jin mugun mugun daɗi ƙwarai da gaske.
To kai yanzu mene ne kake so ka nuna duniya dangane da amfanin kada?
Za mu zo ne mu ɗauko ta gaban jama'a su gani, mu rungume ta gaban kowa, kowa ya gani. Za mu rungume ta, mu rungume ta, mu aza ta ga jikinmu.
Ba a taru aka zama ɗaya ba, domin kuwa ga Aliyu Abubakar ɗan cikin garin Argungun yana da yaƙini cewa kunkuru shine dabbar da ya fi kowace dabba sauƙin sha'ani a duniya, domin kuwa Suna da wani kunkuru wanda su ma tashi suka yi suka gan shi a gidansu, abin da ke nuna cewa ya girme su nesa ba kusa ba. A duk tsawon wannan shekaru da suka yi tun suna ƙananan yara zuwa yanzu da suka zama matasa, waɗannan kunkuru ba su taɓa kawo wata illa ko barazana ba a cikin iyalansu.
Wanga bikin taro na Argungu wanda duniya ta taru a wanga wuri, ni dai asali na ɗan garin Argungu nake. Kuma waɗanga kunkura ko da tashi na iske su a cikin gidanmu. Kuma ga su Allah ya kaddara mun kawo su wanga wuri don al'umma su gansu. Wanga da ya shiga 30 30, eh, nan cikin gidanmu. Wanga bai da cutarwa cikin gida, don cikin gida ma aka saki ne, cikin gida ka yawo komi wani kuma cikin gida haka yawo ba a ɗar mun shi, a kashe a sake shi, a ba shi haki, haki yake ci da harawa, shi abincin shi. Eh, kuma sannan yaran na hawan shi, kuma ana hawan shi a yi tuka abinci. Har da kai ma kana da buƙata kana to ka zauna bisa gare shi ka zauna. To gaskiya mun ji daɗi ko mun yi farin ciki. Ubangiji ran ka taro wanga taro lahiya, Allah sa a wace taro lahiya, kowa ya koma gidan shi lahiya lau.
Gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki da Allah ya gwada mana wannan rana lafiya, kuma muna fatar Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Tashi wannan yana cikin gidanmu tun muna yara ƙanana muke hawan shi. Eh, iyayenmu ma suna tuƙin abinci sama gare shi, za su zauna su yi tuƙin abinci kuma ba zai musu komi ba. Haka mun ka taya ma gani shine sa muke zauna bisa gare shi.
Hausawa na cewa wasa ma wuri gare shi, kuma kowa da kiwon da ya amshe shi. Babu shakka wannan bikin baje kolin al'adu na Argungun yana da tasiri matuƙa saboda keɓantattun abubuwa da ya ƙunsa wanda suka yi kama da majigi. Bahaushe dai na cewa kowa tasa ta fishe shi.
To masu kallon mu, kun dai gani kuma kun ji an ce Allah ɗaya gari bamban. Wannan ya nuna cewa kusan ya zauna akalla kusan shekara 30 da wannan kunkuru, bai taɓa ganin ya ciji wani ba ko ya yi cutar da wani. Shi kuma wannan kun ga yadda yake ɗaukan kadan ma har ya goya ta. To kowa da kiwon da ya karɓe shi, mu dai a nan sai mu ce to dabara ta rage ga mai shiga rijiya, wanda ya ga zai iya. Ni dai a nan ba zan iya ba. Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa a cikin shirin Gani Ya Kori Ji, kafin shirin ya ci gaba bari mu ɗauki wannan saƙo a takaici.
الله أكبر، الله أكبر.
رمضان، رمضان، أهلا رمضان.
Watan Ramadan wata ne da al'ummar musulmi ke ƙara kusantar da kansu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala domin neman gafara da falalar da ke cikin wannan wata. Saboda haka ne tashar gidan talabijin ta NTA Hausa ta ware wasu shirye-shirye domin ganin al'umma sun amfana da albarkar da ke cikin wannan wata na Ramadan, wanda suka hada da tafsirin Alkur'ani mai girma.
Duk abin da abin addini ya hana a yi maka, ya hana ka yi, to ya hana a yi maka kai ma. Kakkai sata, kai ma ka a yi ma.
Da jawabi kan azumi.
Addu'an da ya kamata mai azumi ya yi shi musamman kuma a cikin watan Ramadana.
Da karatun Alkur'ani mai girma.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Da kiran sallah na asuba da magariba.
الله أكبر، الله أكبر.
Domin ɗaukar nauyin waɗannan shirye-shirye ga waɗanda Allah ya ba iko, za a iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya, wato 09028687958. Allah ya ba da ikon ɗaukar nauyi.
Kallo, barkamu da dawowa. Koyaushe ƙofar mu a buɗe take ga masu son su ɗauki nauyin wannan shiri ko kuma su kawo talla don a sa musu a cikin wannan shiri namu na Gani Ya Kori Ji. Rahoton mu na gaba rahoto ne na bikin aure, inda amarya Ikilima da angonta Abdullahi suka angwance. An ɗaura auren ne a gidan marigayi sarkin yaƙin Daura, wato a jihar Katsina, a kuma garin Daura kusa da masallacin Juma'a na garin na Daura. A inda wakilinmu Ado Ali Ibrahim ya halarci taron wannan ɗaurin aure, ga kuma rahoton da ya haɗo mana akai.
Ɗaurin auren wanda na'ibin babban masallacin Juma'a na Daura Malam Lawan ya ɗaura, an ɗaura shi ne bayan waliyan ango Lawal Abdullahi sun biya sadaki kuɗi ₦30,000 ga waliyan amarya Ikilima Lawal Gane.
Amin.
Iyayen amarya Ikilima da ango Lawal sun nuna jin daɗinsu tare da baiwa ma'auratan shawarwarin zama da junansu lafiya.
Ta farin ciki, rana ce mai albarka, rana ce wadda jama'a suka amsa kira, 'yan uwa, abokai, masu ƙauna duka daga sassa-sassa na cikin ƙasar nan, har da ma mutanen Nijar duka sun zo domin su taya mu halartar wannan ɗaurin aure da kuma murnarsa da kuma sauran addu'o'i kamar yadda mutane suka gabatar.
Allah ba su zaman lafiya kuma su fahimci juna, ko menene ya zo a tsakanin su, su yi sai a ɗaki su ƙare a ɗaki su daidaita kansu, kar su sake wani mutum ya ji a tsakaninsu. Ita ce sabuwa a cikin harkar, shi mijinta already yana da mata har da 'ya'ya, saboda haka shi ya riga ya saba, yana da wato ƙwarewa ko kuma experience na aure a rayuwar shi.
Na yi musu addu'a kuma na ƙara musu addu'a, Allah tabbatar da alheri, Ubangiji Allah ka zama da su lafiya, Ubangiji Allah taya shi riƙo.
Ko ni ne mata huɗu ba, so da haka tana ɗaya daga cikin abun da ba zan manta ba. Sai in ce Allah sai alkhairi, Allah ba da zaman lafiya.
A nasa ɓangaren ango Lawal Abdullahi, wanda ya kasa rufe bakinsa don murna, godewa Allah ya yi da ya nuna masa wannan rana ta ɗaurin aurensu.
Tarbiyya kuma mace ce mai haƙuri, mai hankali, kuma iyayenta ba dattijai ne. Wannan shine ya haɗa da ni har na ji ina son ta. Ina godiya kuma Allah ya bar zumunci. Ina godiya gare su sosai ƙwarai.
Wannan ɗaurin aure ya samu halartar al'umma na ciki da wajen jihar Katsina. Daga Daura, Ado Ali Ibrahim, labaran NTA.
To, amarya Ikilima da angonki Lawan Abdullahi, sai mu ce Allah ya sanya alheri. Mu ma a nan tashar NTA Hausa muna muku fatan alheri, kuma muna fatan Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, amma ba ta rashin shara ba. Ado, a gaishe ka da wannan rahoto, da fatan Allah ya sanya alheri, Allah ya ba amarya da ango zaman lafiya. Sai kuma rahotonmu na gaba, wanda kuma da shi za mu karkare shirin namu a wannan mako, shi ma daga jihar Daura ne, inda aka sanya gasar wanda ya samu nasara za a bashi kyautar babur ta dambe. Idan kuna bibiye da mu, wakilinmu Ado Ali Ibrahim yana bibiyar wannan gasa ta dambe. To, an kammala, an kawo ƙarshe. Ado, yaya abin yake, wa kuma ya samu nasarar cin wannan babur da aka sanya?
Tun gabanin wannan wasa ne aka fafata wasanni a tsakanin Shamsu da Musba, da wasa tsakanin Karyakashi da Garkuwan Buhari, a inda duka wasannin suka kare babu kisa. A wasan ƙarshe na damben babur an yi ta kwanton bauna a tsakanin Mai Horo daga arewa da kuma Wizi daga ɓangaren kudu. Daga ƙarshe Mai Horo ya yi kwance-kwance ya kai wa Wizi bahan gurbar da ta kai shi ƙasa. Mun ji mabambantan ra'ayoyi a kan wannan wasa.
Shin ya kaga wannan wasa ya kasance?
To wasa alhamdulillah ya ƙayatar da mutane, kuma abin da muke so ya samu saboda mutane sun ji daɗi sosai akan abubuwan da muka gudanar.
To a ganin yadda kusan za a ce wasan dambe yanzu ko ina da ko ina an kama shi haikan. Kuma gashi masarautar Daura kusan aka duba tarihin baya ta shahara tun zamanin su shi ɗan Dunawa da sai Shago da shauransu dai makamantan wannan. A shin wannan wasa yana da alaƙa wajen yadda kuke so ku farfaɗo da shi wannan damben Daura na mai tsohon tarihi ne, ko kuma yaya abin yake?
A tsakanin da Allah muna so mu farfaɗo da wannan damben fiye da yadda aka sani can baya. Saboda yanzu damben nan kullum modernizing ɗin shi ake. Yanzu cikin hukuncin Allah mun sa babur, har yau an ci mashin ɗin nan. To sakan muna so insha Allah mu sa mota ko kuma mu sa takobi da sunan mai martaba Sarkin Daura.
Daga filin dambe na Daura, Ado Ali Ibrahim, labaran NTA.
Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa, da wannan rahoto na gasar dambe daga wakilinmu Ado Ali Ibrahim, shirin Gani Ya Kori Ji na wannan mako ya karkare. Sai a tara mako na gaba domin ganin wasu daɗaɗɗen rahotannin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin Gani Ya Kori Ji ya zo gare ku, ni Aisha Abubakar Muhammad nake cewa a kasance da tashar NTA Hausa a kowane lokaci.